Bara gurbin yarda, babi na 32. Bismillahirrahmanirrahim. Mu yi magana a samu maganin wannan matsalar. Ba don raina na so ba na kira Abbas ɗin a waya. Sai da na yi masa miss call uku, a na huɗu ya ɗauka, na miƙa wa Ummi wayar. Duk maganar da suke ina jin su. Har suka gama ta miƙo min wayar tana ba za ta so ya je gida ya same ta ba. Don ta san yana zuwa gida Ummi babba za ta sa mata ido, ta yi tunanin ko wata matsalar ce. Tana kuma jin nauyin ma maganar da shi. Kawai idan ta koma gida za ta nema wanda zai iya karya sihirin. Wa ya sani ma ko Ummi babba ce ta shiga ta fita don kar Abbas ya iya kusanta ta, don a sako ni na dawo gabanta. Ita dai ta san a cikin mutane biyun nan da take zargi dole mutum ɗaya ne. Ummi ta hau roƙona da na ci gaba da haƙuri. Idan mun koma sabon gidan namu na kira ta a waya. Za ta samu lokaci ta ƙara dawowa idan ta samo mai taimaka mata. Da haka na raka ta ta tafi, na dawo gidan da ya zama tamkar kango, saboda ba komai sai tarkacen kayan kicin ɗina, da su labule da santa kafet. Tashin hankalin da nake ciki ya sa ko yunwa ba na ji, balle na yi tunanin abin da zan ci, da ko da ma girkin zan yi Abbas ya ɗauke gas ɗin. Na kasa yadda wai wannan gidan ba nasa ba ne ba, don kafin mu yi aure ya ce min gidansa ne. Muna tare aka ƙarasa ginawa, har fenti ni na zaɓi kalar da nake so, amma wai sai gashi ya dawo ya ce min gidan ba nasa ba ne ba. Har ƙarfe 11 ta wuce Abbas bai dawo ba. Haka na zauna a kan sallaya na hau share hawaye. Wajen 11:30 na ji dirin motarsa, har ya shigo falon idona na kan ƙofar. Ko da ya shigo wajena ya nufo, da zuwan sai ya zauna a gabana. Ya riƙe hannuna ya hau bani haƙurin barina da ya yi ni kaɗai a gida. Ya fara magana yana, kin san kayanki an wuce da shi Lagos, an yi min transfer, nan za mu koma. Najila ita kuma a nan zan bar ta. Inda na ɓata lokaci kenan a wajen tafiyar kayan, ki yi haƙuri. Lagos kuma Abbas? Kana nufin Lagos za mu koma kenan? Kai ya gyaɗa min yana, wallahi tun jiya nake zirga-zirga akan a bar ni a nan. Ba na son komawa Lagos ɗin nan. Amma wallahi mai gidan nawa ya dage akan Lagos zan koma da aiki. To ko kayanki da na kwashe suna can tun jiya. Akan dole ni ma zan koma Lagos ɗin ba don zuciyata na so ba. Shiru ne ba tare da na ce masa komai ba. Dan jinjina maganarsa kawai yake yi da Lagos ɗin da ya ce za mu koma. Har ga Allah ba na son yin nisa da gida. Idan yacce nake jin labarin Lagos ne yana da nisa sosai. Mai yasa baya iya faɗa min gaskiya sai ya yi min ƙarya? Ɗazu fa ce min yayi sabon gida za mu koma, yanzu kuma ya dawo ya ce min Lagos. Na hau magana a zuciyata ni kaɗai. Jawo nin da ya jikinsa da maganar da ya fara ya katse min tunanin da nake. Kin ci abinci kuwa? Ni ba sai yanzu na tuna har gas ɗinki an tafi da shi ba. Ba na jin yunwa ma don Abbas na kasa gane kanka gaba ɗaya ka canza min. Murmushi ya sakar min tare da kai wa ƙirjina cafka. Ya hau sakin ajiyar zuciya. A taƙaice a ranar sai da ya jagwalgwala ni, son ransa ya ɗaga min hankali. A ƙarshe dai ya kasa kusanta ta kamar kullum. Kansa kawai ya dafe inda na hau zubar da hawaye. Don har ga Allah ina ji a jikina gwara kawai ma bai taɓa ni ba. Sai a lokacin na faɗa masa neman da Ummi ke masa, akan na faɗa mata halin da muke ciki ta ce ƙila sihiri aka masa ba daga ni ba ne. Gyaɗa kansa ya hau yi yana shi ma ya fara zargin haka, kar na damu zai nemi magani. A karo na farko tun kawo ni da aka yi da Abbas ya hau kwantar min da hankali, yana min kalamai masu daɗi. Washegari a hita muka tafasa ruwan shayi muka sha, sai na ji da ma za mu zauna a hakan ba tare da ya rinƙa fushi da ni ba da na ji daɗi. Wajen 12 na ga ya shirya, inda ya ce min na haɗa ragowar kayana an jima zai zo da mota mu bar gidan. Za mu zauna a wani ƙaramin gida kafin mu wuce Lagos ɗin. Har zan masa tambayar dama ba ma yanzu za mu tafi Lagos ɗin ba aka kwashe kayan, sai kuma na fasa. Mun fito kenan daga ɗaki zan raka shi na ji sallama daga tsakar gidan. Don ƙofar gate ɗin a buɗe yake da ya fita da mota ya dawo. Muryar wanda na ji ya sa ni komawa baya da sauri. Don har ya shigo falon ko a mafarki na ji muryar Sharif sai na buɗe idona. Gabana wani irin faɗuwa ya rinƙa yi da na ji yana magana da Abbas. Akan ya ya ga gidan namu haka, tashi za mu yi ne? Muryar Abbas na ji yana su fita waje su yi magana. Ai ya ma shirya zai fita ne ya zo. Sharif na ji yana duk abinsa dai yau sai ya kira ni mun gaisa. Sannan ina maganar budurwar tasa. Ban ji mai Abbas ya ce masa ba na ji ya nufo ɗakinsa. Da gudu na koma na kwanta a kan gadonsa. Yana shigowa ya fara magana yana, baby na taso ki gaisa da wannan mayen abokin nawa. Idan ba gaisawa kuka yi ba ba zai taɓa bari na na huta ba. Miƙewa ne don ban san Abbas ya zargi wani abun. Inda na ɗauki hijabi na da ke jan ƙasa na bi bayansa. Ramlatu, A ranar ko rintsawa ba ta yi ba saboda tashin hankalin da ta shiga, ita kanta ta riga da ta fara yadda da maganar da mutane ke yi a kan Abbas ɗin ɗan ƙarya ne, ba ta son nuna wa Maisara ne kawai saboda kar ma ta yi tunanin za ta rabu da shi, don a yanzu idan akwai abin da zai kwantar da ita da wuri bai wuce yau ta ga Maisara ta samu matsala da Abbas ta dawo gida ba. A yanzun da Sabrina ta dawo gidan da ciki, sai Safiya ta ɗaura ɗamara wajen ganin ita ma ta shiga wani masifar. Kullum cikin gaya wa juna magana suke, don duk da Maisara ta yi aure sai Safiya ta yi ta faɗin kafin dai Sabrina ta ɗauko ciki Maisara ce ta ɗauko, kuma ko mijin ma da ta aura ɗan iska ne. Gwara mijin Munawwara sau dubu da dai mijin Maisara. Sam ba ta so Abbas ya zama ɗan ƙaryar, don da ba wani abu zai ɗaga mata hankali ba, za ta iya cewa hassada da baƙin ciki ke damun Safiya. Ko yaya ta ji labarin Maisara ta samu matsala da Abbas, ta san sai ta taka rawa don murna, sam ba za ta so haka ba a yanzu. Kuma sai ta fi zargin Safiya akan ita ce ta shiga ta fita don kar Abbas ya iya kwanciya da Maisara don kawai ta dawo gida. Ta san a yanzu ba ta da wata babbar maƙiyiya sama da Safiya, da bakinta bai huta a jawo wa 'ya'yanta jafa'i ba, sai ta rasa inda take samun labarai akan Maisara, don a wajenta ta fara jin wai Abbas ya kwashe kayan lefen Maisara, ba ta kawo gaske ba ne sai da Maisara ta faɗa mata. Ko da ta faɗa mata za su tashin tsintar kanta ta yi cikin farin ciki, don ba ta sani ba ko a unguwar Safiya ke da mai kai mata gulmar, ko kuma dai Sabrina da ke fama da cikin shegen da bata ko ji kunya ba, ita ce ke kai mata gulmar. A kan cikin da Sabrina ke ɗauke da shi Malam Abdullahi ya bar musu gidan, kuɗin cefane kawai yake aiko masu da shi. A faɗarsa ba zai iya zama yana kallon Sabrina da cikin shege a gidansa ba, don ko fita a yanzu baya iya yi saboda gulmarsa da ake. A yanzu babban tashin hankalinsa ma abin da Sabrina ta aikata ya shafi su Sultana a wajen neman aurensu, don a yanzu babban burinsa ya ga duk ya aurar da su, don Indiyana da ita ce ƙarama ma tana samun mijin zai mata aure. A wajen Rabi ƙanwarsa yake jin labarin Malam Abdullahi ya sa gidansa a kasuwa don barin unguwar yake so su yi. Halin kuma da Maisara ke ciki ya sa ta fara tunanin hanyar da za ta bi wajen ganin an karya asirin da aka yi wa Abbas. Washegarin ranar da ta je gidan Maisara ta shirya da sassafe ta fice daga gidan, don gidan Gwaggon kawai za ta je ta faɗa mata halin da Maisara ke ciki, don ita ba wani sanin malamai ta yi ba, amma Gwaggo ta ɗan san malamai saboda ita ma ta yi fama da kishiyoyinta kafin su shafa mata lafiya da mahaifinsu ya rasu. Ko da ta faɗa wa Gwaggo halin da Maisara ke ciki, sai da ta ɗan girgiza don komai ta kwashe ta faɗa mata ƙaryar da Abbas ya zo musu da shi zuwa kusantar Maisara da baya iya yi. Gwaggo kuwa masifa ta rinƙa yi tana ai laifinta ita da Malam Abdullahi ne, don da sun yi bincike mai kyau idonsu bai rufe a son aurar da Maisara a kowane hali ba, da duk hakan bai kasance ba. Ta hau mata misali da Safiya da ta riƙe Sabrina da cikin shege a gabanta, ba tare da ta hantare ta kamar yadda suka rinƙa yi wa Maisara a baya ba. A yanzu ma kar son zuciyarta ya sa ta dage wa Maisara akan ta zauna a gidan Abbas idan har ba ta jin daɗin auren, ba fa wani abu da zai zama farau a kan Maisara. Ramlatu jin Gwaggo kawai take yi, don ba za ta gane irin zaman da take da Safiya ba. Sai da ta kira Maisara a gabanta ta ƙara yi mata tambayoyi game da irin zaman da take da Abbas. Maisara ta tabbatar mata da ba wani matsala da take fuskanta, da kwanciya ne dai kawai baya iya yi da ita. Gwaggo ce mata tai za ta yi wa wani magana, idan har sihirin aka yi masa zai yi addu'a a karya. Da haka Gwaggo ta kashe wayar. Ta miƙe ta sa hijabinta ita da Ramlatu suka fice daga gidan. A taƙaice a ranar Ramlatu ta karɓo magunguna da su hayaƙin da aka ce Abbas ya yi amfani da shi. A faɗar wanda suka je wajensa mugun asiri aka yi wa Abbas ɗin. Gajiyar da ta yi ya sa ba ta samu ta kai wa Maisara maganin ba, inda ta yanke sai washegari za ta kai mata, don tana ma ta kiran Maisarar a waya ba ta same ta ba. Maisara, na san yau ɓoye-ɓoye ya ƙare. Sharif sai ya san ni ce nake auren Abbas. Tsorona a yanzu bai wuce ya tona min asiri a wajen Abbas, ya ce soyayya muka yi da shi na je ɗakinsa ba. Ina tsoron ya ƙala min wani sharrin. Jikina rawa kawai yake ina haɗa zufa. Sai na ji dama na faɗa masa gaskiya tun lokacin da na gan shi da Sharif. Ya buɗe ƙofa kenan na ga ya dawo baya da sauri. Yana Maisara, koma na ce masa barci kike. Sam ban yarda da wannan ɗan iskan abokin nawa ba. Ban san mai yasa na ji hankalina ya kasa kwanciya da natsuwar da yayi ya ganki ba. A ɓoye na saki numfashina da na riƙe, na ji wani sanyi a zuciyata. Da sauri na koma kan gadon na kwanta inda shi kuma ya fice daga ɗakin. Abbas. Mr. Jason da ya tuna ya sa shi saurin komawa baya, Don tun a kan shi ya yi wa kansa alƙawari ba zai ƙara gangancin da ya yi a baya ba. Ya riga da ya san Sharif tantirin ɗan iska ne mai bala'in son mata masu kyau. Ba yadda bai yi da shi a kan ya nuna masa hoton Maisara a waya ba. Tun a lokacin da ya kai Hajiyarsa salon ya ƙi nuna masa hoton Maisara, don wani kishi ma ya rinƙa ji da yake masa maganar, ya ga yatsun Maisara da alama tana da kyau. Gani yake idan har ya ga Maisara zai iya zuwa ya neme ta, tunda ya fi shi kuɗi da komai. Ya rasa uban da ya zo nema a gidan bayan ya san za su haɗu a kamfani. Ko da ya koma falon cikin ɗan haɗa rai ya ce wa Sharif Maisara barci take. Murmushi ya sakar masa ya hau gyaɗa kai yana zan rama ne Abbas. Wato amaryar nan taka dai 'yar gwal ce, shi yasa kake ta wani ɓoye ta ko? Ka gama ɓoye-ɓoyenka wata rana zan ganta. Ko ka san mai ya kawo ni wajenka dai ko? Abbas girgiza kansa ya shi ma yana wayancewa da yin dariyar da Sharif ke yi. To tunda baka sani ba bari na faɗa ma. Wallahi Abbas ba na iya barci. Na bala'in kamuwa da ƙaunar yarinyar da na ce ma na gani a gidan nan. Ka min alƙawari za ka bincika min ka san ko wace ce. Oh, yi haƙuri mutumina, wallahi rububi na shiga. Na gane wacce kake magana, ƙanwar matata ce ai. Ba ka da matsala wallahi, in dai wacce nake tunani ka gani ce to Hamida ce. Dan na san dole ita ce za ka gani ka ruɗe haka. Ya ƙasa da murya yana da a ce ni ma ita na fara gani wallahi da ita zan aura. Dan ta haɗu ba ƙarya. Dan yarinya ce sosai ga kyau da diri. In dai ka same ta a matsayin matar aure zan yi ma murna sosai. Ba kalar wacce za ka je ka rage zafi ba ce abokina. Ka ga dai ƙanwata ce tunda ƙanwar matata ce. In dai da gaske kake to zan shige ma gaba insha Allah. Sharif wani danƙa ya kai wa Sharif cikin tsananin murna yana wallahi da gaske nake bala'in son yarinyar nan. Ta mungun tafiya da ni. Ka san ma a ranar da zan koma na gansu a hanya fa. Wallahi duka su biyun ba wanda ya kalle ni. Duk nacin da na rinƙa yi musu. Abbas hannun Sharif ya ja suka yi waje yana ba laifi suna da tarbiyya gaskiya. Don ko ni kafin na shawo kan wannan matar tawa wallahi sai da aka kai ruwa rana. Bata taɓa kallo na ba sai da na kai ga zuwa wajen mahaifinsu. Don haka idan ka shirya shawarar da zan baka shine kawai ka je ka samu babansu ka nuna masa kana ƙaunar aurenta, aurenta kake so ka yi. Amma idan har ba haka kai ba wallahi za ka sha wahala sosai, don ba lallai ta taɓa sauraron ka ba haka suke. Yaushe zan zo ka raka ni? Ka san kuwa burin Alhaji kenan a rayuwa ya ga na nutsu na yi aure? Ka san saboda auren da ban yi ba ya sa ya ƙi sakar min ragamar kamfanin nan. Kai kanka yanzu na yi auren aka sakar min komai ai ka san kai ma ka huta. Da gaske nake ƙaunar yarinyar nan gaskiya. Ta kwanta min sosai. Na kuma ji daɗin tarbiyyar da kace sun samu. Ka ga alamar suna da aji kenan. Don wallahi na tsani matan da kana tsayar da su za su tsaya. Balle ka ga ba za mu so mu samu 'yan tsalle-tsalle ba mu ma. Dariya suka kwashe da shi inda suka ci gaba da hirar. A ƙarshe Sharif ya ce masa ko gobe ne ya raka shi su je wajen mahaifin su Maisara. Da haka suka rabu. Sharif ya ja motarsa ya tafi. Abbas kuma ya nufi gidan yayarsa, da ita ce ta shige masa gaba wajen neman duk aure-auren da yake nema. Don nuna musu yayi, Najla ke ta hana shi aure. Ya ɗan yi mata baƙin fenti a wajensu, yadda duk maganar da ya kawo za su goya masa baya. Tun kafin ma ya isa gidan wanda ya siyar wa gidan da Maisara ke ciki ya kira shi akan ya kawo masa makullin gidan, an jima za a zo ganin gidan. To kawai ya ce masa ya kashe wayarsa ya kira Maisara, akan ta ƙara kashe komai nasu zai aiko da mota da ƙaninsa su tafi gaba ɗaya. Daga haka ya kashe wayarsa. Ko da ya isa gidan yayar tasa da ake kira Anty Zara, bai same ta ba sai da ya kira ta a waya ya ɗan jira ta na mintuna. Sai da ta dawo suka ɗan gaisa suka taɓa hira kaɗan da ya shafi family ɗinsu, kafin ya sako maganar abin da ke tafe da shi, na halin da yake ciki da Najila da abin da ta yi masa. Salati kawai Anty Zara ta rinƙa zabgawa tana tafa hannuwa. Abbas da takaici da baƙin ciki ya gama cika shi ya rinƙa girgiza kai yana ƙara rantse mata akan har yanzu bai iya kusantar Maisara ba. Ya bi Najila da lallami da rarrashi duk ta ƙi saurarar sa. Haka ne ya sa ya zo su yi shawara ya ji ya zai yi ya shawo kan wannan matsalar. Ya kuma zai yi da Najila da yake jin rabuwa da ita kawai shine alkhairi a gare shi. Don idan har za ta iya yi masa wannan muguntar to za ta iya kashe shi.
Anty Zara kuwa Najila ta hau zagi ta rinƙa tsine mata, sai da ta gaji don kanta ta fara magana tana dole ma ya rabu da Najila, kafin ta kashe shi ta yi musu asara. Idan ban da zalunci wane irin kishi ne wannan? Ta ya za ta masa irin wannan mugun asirin? A gaskiya ya saki Najila kawai kafin ta kashe shi saboda baƙin kishi. Abbas cikin gamsuwa da shawarar da ta bashi ya ce mata dama abin da ya yanke kenan, dama so yake ya ƙara yin shawara. Anty Zara kuwa ta ce wannan ba abin tsayawa shawara ba ne. Ya saki Najila kawai ya karɓe 'ya'yansa, asirin da ta yi masa kuwa za su shiga su fita a karya shi. Ai su ma sun san malamai. Ta ce masa idan ya shirya ya zo su je wajen wani malami, in dai yana da kuɗi zai iya yi masa aikin karya asirin. Abbas da saurinsa ya ce in dai za su iya zuwa yanzu ta shirya su je, ba ya son ma su ɓata lokaci. Ciki ta shige ta canza kayan jikinta ta fito suka tafi da Abbas wajen malamin da ke can wajen gari. Da ƙyar suka samu ganinsa saboda layin da suka tarar. Abbas ji yake idan har ɗan ragowar kuɗin da ya rage masa ne zai iya kashewa ya ƙara samun lafiya, kafin Najila ta ƙara yi masa wani lahanin ya auna ta gidansu. Ko da suka faɗa masa abin da ke tafe da su, 'yan bige-bigensa ya yi ya hau ce musu mugun asiri aka yi masa da sai ya kashe kuɗi mai yawa, har da za a tura aljanun ruwa su ɗauko abin da aka yi masa don a ruwa aka jefar. Ya caji Abbas kuɗi mai yawa. Jiki na rawa Abbas ya fita wajen gari ya ciro kuɗin don ya ce ba ya amfani da banki. Haka ya zube kuɗin a gabansa mutumin ya ba shi nan da sati ɗaya. Ya ƙara da ba shi shawarar sakin Najila a kan lallai idan ya ci gaba da zama da ita, za ta yi masa asirin ma da gaba ɗaya zai zama hoto shi da mace sai dai kallo. Ai tuni hankalinsa ya ƙara ɗagawa. Da haka suka baro wajen malamin ya zo ya sauke Anty Zara a gida. Ya wuce gidan da zai dawo da Najila. Don ya yi waya da ƙaninsa ya ce ya kai mota ya kwaso kayan da Najila da ya ga miss call ɗinta da yawa bai iya ɗauka ba saboda yana gaban malamin da suka je wajensa, Maisara. Su Abbas na fita Ummi ta shigo gidan. Sallamar da ta rinƙa rabkawa ya sa na ɗago muryarta na fito daga ɗakin da nake haɗa sauran kayan Abbas da suka rage na haɗe waje ɗaya. Don ya ce min dama na haɗa sauran kayan a yau za mu bar gidan, za mu iya tafiya Lagos jibi. Ko so kawai nake na roƙe shi arzikin kafin mu tafi Lagos ɗin ya bar ni na je gida.
Tabbas Hausawa sun ce, hannun da ya karɓi ƙarya wata rana zai karɓi gaskiya. Mun zo muku da ingantattun magunguna domin namu ba irin nasu ba ne, an gwada kuma an dace. Ina mata masu fama da matsalar sanyi kowane iri ne, sanyi mai saka fitar farin ruwa, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba, warin gaba, fitar iska a gaba, rikicewar al'ada, ciwon mara, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ciwon mara a lokacin al'ada. To muna da ingantaccen maganin sanyi sadida. Ina masu cewa suna jin ƙaiƙayi a jikinsu bayan sun yi wanka, to duk waɗannan matsalolin sanyi ne. Muna da ingantattun magunguna wanda an gwada kuma an dace. Maganin sanyi, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips. Muna da ingantaccen maganin ƙara ƙiba wanda cikin sati 2 za ki cicciko ki mulmul ko'ina a jikinki. Kuma ƙiba ba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali, ‘yar ɗagwas-ɗagwas. Sannan muna da ingantaccen maganin rage tumbi, idan kuma akwai waɗanda suke so su rage ƙibar ne, muna da ingantaccen maganin rage tumbi da ƙiba. Sannan akwai magungunan matsi kala-kala, akwai magungunan ni'ima iri daban-daban. Mu a Mirabi Herbs muna da komai da komai in dai na gyaran mata ne. Akwai haɗin amare sadida, akwai haɗin uwar gida, sannan akwai wannan haɗin da na san kun san shi, wato haɗin matar minista da sai kin isa sai kin kai ake miki wannan haɗin. Akwai kazar amarya, akwai kazar uwar gida, akwai ingantaccen wannan sirrin na mallaka na ci da ƙwai, sannan akwai wannan mallakar ta ci da kaza, akwai wannan mallakar ta ci da tattabara. Kai, duk wanda yake biye da Mirabi Herbs yake kuma tare da Hajiya Mira ya san ingantattun magungunanta da babu shakka, babu kokwanto, babu wasuwasi, domin ku nawa ne a kodayaushe. Mirabi Herbs gidan gyaran mata ne, kai har ma da mazan idan kuka zo za mu gyara ku. Ga masu buƙatar magungunanmu Za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayarmu kamar haka: 07068558096, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24. Na gode.